Assalamu alaikum. Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tozalin Fina-finai wanda ke zuwa muku daga tashar Demokradiyya TV. Shirin Tozalin Fina-finai shiri ne da zai riƙa kawo muku yadda ake shirya fina-finai, tattaunawa da masu ɗaukan nauyi, masu ba da umarni, jaruman cikin shirin, kai har ma da ƙwararrun mawaƙa wanda suka ƙware suka gwanance wajen iya rera waƙa. Sai ku kasance da ni a cikin shirin wanda ni Fatima Zahra Abdullahi zan gabatar muku. Shirin namu na yau zai tattauna ne akan wani shiri mai dogon zango mai suna Kwana 90, inda ya gayyato muku wani jarumi wanda yake taka rawa a cikin shirin, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Barka da zuwa.
Malama Fatima, barka da warhaka.
Masu kallo za su so su san sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Muhammad Abdullahi.
A cikin shirin Kwana 90 fa?
To, a cikin shirin Kwana 90 mai dogon zango ana kira na Auta Baita.
To Alhaji Auta Baita, a lokacin da wannan shiri na Kwana 90 ya zo maka, yaya ka ji lokacin da labarin ya zo maka?
To alhamdulillahi, mu a koda wane lokaci sha'ani na shirye-shirye na fina-finai, duk bayani ko kuma gayyata in ya zo mana ba ma jin wani mamaki ko kuma wani damuwa. Don me? Don dare da rana ana zaune ne a cikin shiri, kamar soja ne da kakin shi na soja da bindigarsa, da an hura begila a fito yaƙi za a fito. To haka ma masu shirya fina-finai suke. Ko da wane lokaci costume ɗinmu, kayan sawa a shirye yake, mu ma a shirye muke, in dai da lafiya za a iya tafiya, to za mu je fagen daga a fafata. Saboda haka lokacin da shirin maganar gayyata ya zo man, ban ji wani abu ba illa dai kawai da aka ce za a yi ɗan audition. Audition wato kamar tantancewa. Aka turo man script ta intanet, na karanta abin da ake so a yi. Alal haƙiƙatan a lokacin ban ɗauki ma abin da wani muhimmanci ba. Na je na yi wannan tantancewa, aka aika aka ce ya yi, kalmar Turawa suka ce perfect ya yi, amma abin da suke buƙata a cire rawani, a yi musu ba rawani. To a wannan lokaci sai na ɗan fara tunanin me yasa ba su son rawani. To sai da aka fara shirin sai na fahimci dalilan da yasa ba su son rawani. To daga nan fa aka fara fafatawa har a yanzu da muke wannan magana.
Wani irin role kake takawa a cikin shirin na Kwana 90?
To duk waɗanda suke kallon Kwana 90 kuma suke ganin wa'anda suka fito a ciki, da an ce musu Auta Baita, Auta Baita shi dai mutum ne wanda yake ɗan adawa, adawa da shi Malam Adamu. Kuma adawan nan da Auta Baita yake da Malam Adamu, akwai dalilan da suka sa yake wannan adawa. Dalilan kuwa masu sauƙi ne. Lokacin da Malam Adamu ya zo a matsayin gwamna, kafin shi akwai Bawa Mai Kada. Bawa Mai Kada shi ma ya ja nashi yanayi, aka yi zaɓe aka ce Bawa Mai Kada bai ci ba, Auta Malam Adamu ya ci. To sai aka canza adawa. To yana zuwa shi Malam Adamu, ni ɗin nan Auta Baita akwai lasisi na wutar lantarki, shi ya fara ƙwace mani, wato yana neman ya karya ni. To kin san yanayin adawa, in ana so a karya ka to kai ma ƙoƙari kake ka karya. To wannan shi ne sabab, wato dalilin da ya sa muke ta adawa har a yanzu. Har a yanzu ɗin ma na kafa tawa jam'iyya mai suna Guguwa Party, an ƙaddamar da ita. Na kuma ƙaddamar da wanda za ta yi takarar gwamna, wato ta ja da shi Malam Adamu, ita ce Hajiya Rabi, wanda za a gani insha Allahu nan gaba, kuma za a ga abin da zai faru nan gaba.
Kasancewar a cikin shirin Kwana 90 ka fito a irin abubuwa an ƙulla makirce-makirce daban-daban, kamar wani irin makirci ne ya fi sa ka ka ji wani iri, ko kuma irin dai ka ji wani irin shauƙi dai haka?
To shi
Ko a ce irin ka yi nadaman daidai parts ɗin ko wani abu.
To shi dai shirin makirce-makirce kuma ƙulle-ƙulle a siyasa, ba ma siyasa ta Kwana 90 ba, siyasa ma ta ƙasa baki ɗaya ta gaji ƙulle-ƙulle, ta gaji kuma a makirce-makirce. Saboda haka duka makirce-makircen da aka ƙulla ba ni na ƙulla ba, script ya ƙulla. Saboda mu muna delivering, wato mukan aiwatar da abin da yake a rubuce ne, marubuta sun ce suna so a yi kaza, haka mukan gabatar. Ƙulle-ƙulle na siyasa mu a gare mu daidai ne, kuma gaskiyar zance duk wa'ansu makirce-makirce a siyasa daidai ne, kuma ni ban ji wani irin wai ko nadama ba. Ai kakan ji nadama ne idan kai abin da misali ba daidai ba. To shi ƙulle-ƙulle a siyasa da ai shi ne ma gishirin siyasa, ƙulle-ƙulle, makirci, munafunci.
Gaskiya ne. To kamar wasu irin ƙalubale kake fuskanta a cikin wannan shirin da kuke gabatarwa?
To babu wasu ƙalubale masu yawa wanda ake fuskanta. Dalili, shi daraktan namu Malam Salisu Balarabe, a zahirin gaskiya ba kuranta shi zan yi ba, ba abin nan zan yi ba, amma ina yaba mashi a yanda ya san makaman aiki, a yanda ya san yanda ake gudanar da aiki, kuma yana yin shi a tsanake. In aiki bai mashi ba, ko kwana za a yi, za a ci gaba da yi, ba wani matsala. Amma ƙalubale shine misali kaman wanda aka saba da shi a yanayin production na fina-finai, za ku shirya ga location ɗin da za ku je ku yi, ko ruwa ya zo, ruwan sama da damina, dole ku dakata, kuma an yi scheduling, za ka yi kwana 7 ne, za ka yi kwana 3 ne, ruwa ya zo ba a yi aiki ba, ƙalubale ne, dole a ɗan ja. To wanda za a kira kuma su zo su ma an ɗan ja su. To iri irin wannan ƙalubale, ko kuma a'a wanda za ku yi aikin da shi bai samu zuwa location ba, ko kuma a'a ya zo location ba lafiya, duk ƙalubale ne wanda ba yanda za ka yi. Ni kaina nan akwai ɗan ƙalubale da na samu a recording na season 8. An riga an yi season 8 mun gama. Na je Jigawa cikin dare, gudawa ya kama ni, ba ƙaramin gudawa ba, kuma ni kaɗai na rasa yadda zan yi. To abin da kawai na yi a lokacin, na iya tashi ne nafila raka'a biyu, na ce, "Ya Allah, kai kake saukar da cuta kuma kai kake saukar da magani, Allah ka kawo mana sauƙi." Da ikon Allah kafin safe na miƙe, ba su ma san wani abu ya faru da ni ba. To da irin wa'annan ƙalubale ne wanda ba yadda za mu yi, amma ba wasu ƙalubale dai wanda suka gagare mu mu gudanar da wani aiki.
Ta ɓangaren jama'a fa, ko kana fuskantar wani ƙalubale saboda role ɗin da ka fito na matsayin Auta Baita a shirin Kwana 90?
Eh, a zahirin gaskiya akwai ƙalubale masu yawa ta wajen jama'a, wasu su ce na yi daidai, wasu kuma su ce a'a ba a yi daidai ba. Kuma babban ƙalubale wanda nake ta mamaki a kanta shine akwai wata rana da na je ɗaura aure na 'yar ɗaya daga cikin jarumanmu Rikadawa a garin Kaduna, Kamala Junction. Yaro ne ɗan shekara bai kai ma 7 ba nake ji. Yana wajen maman shi ya hango ni, sai yana ta kuka, a kawo shi wajena, a kawo shi wajena. Da aka kawo shi wajena sai ya kama kuka, na lallashe shi, kukan me kake? Ya ce don Allah don Annabi Auta Baita a bar Malam Adamu ya yi aiki. Sai na ce a'a, sai abin ya bani mamaki. To ni na hana Malam Adamu aiki? Ya ce eh. Sai na ce to abin da kake so kenan? Ya ce eh. Na ce to zan bar shi aiki, amma ka san ni abin da ya man? Sai ya ce bai sani ba. Na ce lasisi na fa na wutar lantarki ya ƙwace, yana son ya karya ni, to sai in bar shi? Ya ce ka yafe mashi. To ni wannan ƙalubale na wannan bayani, ina auna shekarun yaron, ƙaramin yaro ne, amma yaya har ƙwaƙwalwan shi ta kai ga ya san cewan ana adawa a hana wani aiki. To iri irin wa'annan ƙalubale Suna nan da yawa.
To Malam Musa, a gurguje, wani irin nasara ka samu a wannan harkar na fina-finai?
An samu nasarori da yawa a harkan fina-finai, kuma a harkan Kwana 90 nasarar da aka samu na ɗaya, mu ko da lokaci nasarar mu shine jama'a da muke samun albarka na jama'a, kuma wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Sannan nasara na biyu, ka je ka yi aiki, ka yi aiki na Turawa da sukan ce to satisfaction na shi darakta, shi ma ba ƙaramin nasara ba ne. Ka fito a rinka ce an gode, an gode, ba ƙaramin nasara ba ne. Babban ma cikin irin wannan nasarori, akwai wani tsohon ɗan kasuwa wanda ake kira ABG, kila kun san shi. Ya bugo min waya, an yi minti 20 muna magana da shi, duk yana nuna jin daɗi akan shirin Kwana 90 da yadda ake fina-finai. To kun ga wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, ni ke da godiya.
Masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da Malam Musa, wanda aka fi sani da Alhaji Auta Baita, a cikin shirin Kwana 90. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe. Kada dai ku sha'afa, shirin Tozalin Fina-finai na zuwa muku ne daga tashar Demokradiyya TV. Har ila yau kuna iya ziyartar shafinmu na YouTube mai suna Demokradiyya TV ko Facebook ɗinmu Demokradiyya, ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na tashar Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, ni Fatima Zara Abdullahi da na shirya na kuma gabatar muku nake cewa ku tara da mu a wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.